Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ko ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar
Kai da bindigan da kace a baka bindigan, tunda ka san doka ne kar ya ba kowa bindiga, kuma kace a karɓo maka bindigan. Abbas ya yi daidai lokacin da ya cocking ɗin bindiga ya harba ta. Warning ne kar kowa ya zo kusa da shi, kuma wallahi yana da daman duk wanda ya zo kusa da shi ya ɗauke shi, ba abin da za
To fa masu saurare, kun ji dai clear irin gaskiyar da take ta fitowa bayan case ɗin Abbas Seaman, wato dai sojan ruwa Navy, wanda kwanan nan wato dai Usaina ta fito, matarsa, ta faɗi abin da aka masa na rashin adalci a gidan soji tsakaninsa da sojansa tun daga zuwa sallah. Masu saurare, ku yi sannu a hankali har ƙarshen wannan bidiyo namu domin mu samu muku wannan bidiyon nan har ƙarshe, domin ku ji abin da wannan wato dai mutum yake bayyanawa game da cewa tabbas fa Abbas ya daidai. Sannan masu saurare, yayin da ke cewa tabbas a lokacin ma duk wanda Abbas ya harba ko ya mutu ya riga da ya banza, ba abin da za a yi, domin tabbas masu saurare, an riga da an ba shi wato dai cikakkiyar dama da kuma iko kan cewa duk wanda ya zo an shi mai bindiga to fa zai iya harbe shi. Domin masu saurare, ta dama an bayyana cewa duk wanda aka ba bindiga a soja tabbas fa babu dama ya ba wani, ko da a ce ma ogan shi ne. Sai dai masu saurare, idan in ya koma inda aka ba shi ya je ya ajiye ta ya yi signing. Amma tabbas masu saurare, ba a wato dai ƙwace bindiga a hannun soji. To masu saurare, yanzu dai masu saurare, ku gyara zama tsaf domin mu samu muku wannan labaran, don masu saurare ku ji har ƙarshe abin da ya wakana tsakanin Abbas Seaman da kuma dai babban yaron kuma babban mai gidansa da ta kawo ga masa wannan rashin adalcin.
Kai da bindigan da kace a baka bindigan, tunda ka san doka ne kar ya ba kowa bindiga, kuma kace a karɓo maka bindigan. Abbas ya yi daidai lokacin da ya cocking ɗin bindiga ya harba ta. Warning ne kar kowa ya zo kusa da shi, kuma wallahi yana da daman duk wanda ya zo kusa da shi ya ɗauke shi, ba abin da za a yi.
To dai Allah ya kyauta. Masu saurare, kun ji dai kalar abin da ya wakana tsakanin Abbas Seaman sojan ruwa Navy da kuma dai fa wato dai mai gidansa. Da fatan masa dai muna sa ran cewa za a yi wa wannan soja sannan musulmi adalci a gidan soji, domin ganin cewa fa an ƙwato mai haƙƙinsa, don masu saurare a daƙile duk wasu manyan sojoji da suke ƙoƙarin cin zalin nasa da su, domin sun ga cewa sun fi ƙarfinsu. To masu saurare, amma kada su manta sun masa nan akwai Allah, Allah, Allah zai rama musu. Allah ta masu saurare, mahuta lafiya.